Babansa ba kowa ba ne, sai ya canza sunansa, Ahmad Abubakar sunansa, to amma akwai Alhaji Ɗanladi a gefen gidansu, sai ya koma yana kiran yana ya sa sunansa Ahmad Alhaji Ɗanladi. To kare baya haka. Sannan ku lura da ɗabi'ar kare. Yanzu da kare zai wa mai gidansa laifi, sai ya sa bulala ya ma dukan tsiya, dukan tsiya da kika ji yadda na faɗa ɗin nan, ya zama da gaske dukan tsiyan ne, ya tattayar mar da jiki, ya faffasa mar jiki, ko ya karya shi, ko ya masa duk wani abu. Idan da mai gidan zai shiga ya kintsa, idan ya fito zai fita, wallahi karen nan sai ya rako shi har ƙofar gida, sai ma ya kora ya mai da shi gida sannan ya koma, saboda ya yadda wannan mai gidansa ne, yana ya cancanta mar wannan hukuncin kuma a zauna lafiya. ‘Ya'ya nawa ne yau za ka musu hukunci a matsayinsu na ‘ya'yanka, ka daki yaro, yaro ya gudu ya bar garin, ya je ya haɗa kai da abokansa sai ta ruga ma a shar. Haka ne ko ba haka ba? To ina mai gaya muku, wannan ɗabi'u namu su ne suka cutar da mu.